Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daurin goro kashi na 21. Nan da kake kenan ka ku duba bambance-bambancen da ke tsakaninmu? Kalli mu cikin tsantsar talauci da ƙauyanci, ka tuna da jikinsa yake fitar da tsantsan hutu da jin daɗi. Me zai yi da ni bayan ban zan yi masa uwa ta gari ba? Duk wannan daban, kasancewa ki mahaifiyarsa ta kore komai. Dan Allah in mu bar maganar nan haka. Karɓi ga magungunan nan ki sha. Kin dai ji Shafi'u mai kemis ya ce jinin ki ya hau sosai. Ki sha sai ki kwanta ki huta dan Allah. Bata saki magana ba, ta karɓi magani ta balla ta sha, ta koma ta kwanta kanta kamar zai rabe biyu saboda tsabar ciwon da yake mata. Tun da ya koma ofis ya kasa aiwatar da komai, baki ɗaya rasa gane inda zai ajiye alaƙar shi da Aminatu, da kuma bullo Faruk a lokacin da bai dace ba. Ba yaro ba ne shi, dan akalla ya doshi shekaru 35, yana buƙatar mace a kusa da shi. Dan haka ya zama dole ya tuntuɓe ta ya ji matsayarsa, dan ba zai yi su dinga yi masa wasa da hankali ba. In ba ta yi lalubo zai gira, sai kuma ya fasa ya ajiye nasa ya gyara zamansa sosai. Gwara kawai ya bari weekend ya je face to face a yi magana ya san matsayarsa. Wulaƙancin Faruk ya masa ya kasa barin ransa. A taƙaice dai ba a taɓa masa abin da ya tsaya masa haka ba irin na Faruk ɗin. Kiran ajiyarsa ne ya shigo masa, ya ɗaga da sauri don wannan zuwan da ya bai samu ya leƙa ba. Bacin ran Faruk ya sa ya dawo ba tare da ya shirya ba. Barka da safiya Hajiya, ya ce cike da girmamawa. Barka ka dai, ya aikin? Alhamdulillah babu daɗi. Haka ne dama sai haƙuri, Allah ya ba da sa'a. Na sa za ka shigo wannan satin ina ta jiran ka don akwai muhimmiyar magana da za mu yi, sai kuma na ji shiru. Sosa kansa yi, abubuwan ne suka sha kaina, satin nan zan shigo insha Allah. Ya samu kansa da ɓoye mata zuwan da ya yi wancan karan. Shafa kansa ya dinga yana nazarin dalilin kiran mahaifiyarsa. Ya san ta sare ba ta wasa da al'amuran da suka shafe shi. La zuwa da ta yi sai da ta masa korafin magana Aminatu. Wai da take ta yi saurin katsewa saboda shigowar daɗin da bata yi tunanin lokacin zai shigo ba. Sanda zuwa, ta ce cikin rashin gaskiya. Bai fuskanci komai ba, ya amsa mata a sake yana wucewa ɗakinsa. Yanzu da suka tsaya a Kaduna ya hangi momi a motar ta. Gaba ɗaya sai ya kasa sukuni da ransa. Ya rasa dalilin da yasa take kasa mancewa da ita a zuciyarsa. Gashi ta kafe sosai ta hana shi raɓar ta balle har ya samu nasarar shawo kanta. Turo ƙofar ta ɗauke da tire ɗin abincinsa. Ta ajiye gami da ɗora wayar ta saman miro kafin ta juya ta fita. Kallon abincin yayi, san ba shi da appetite. Ya matsar da shi gefe ya saka abin sallah ya gabatar da sallar da ta tsere masa. Yana sallar ta leƙo ta kuma ta cigaba da wasu aikace-aikace. Yana zaune na addu'o'insa, wayar da ke ta faman kuka ta ishe shi. Dan buɗe murya da nufin kiranta. Shiru sai kawai ya yanke hukuncin ɗagawa ba tare da tunanin komai ba. Wanda ya kira ya soma magana kai tsaye ba tare da tunanin tsayawa ya saurari wanda ya ɗaga kiran ba. Zan shigo gobe da safe, zan zo kuma yadda na saba zuwa a matsayin Ibrahim. Ina so na tabbatar na katse numfashin Kamal kafin ya farfaɗo ya sanar da MD wace ce asalin yar tashi. Ba yanzu nake buƙatar ya sani ba, har sai na tabbatar da duk dukiyarsa ta dawo hannuna. Kina ji na? Yace bayan ya gama maganar. Tsaki ya ja kaɗan ya katse kiran yana tunanin network ne. Adam, daɗi ya furta da ƙarfi. Tsawon wannan lokacin dama shine yake rena masa wayo yana takowa har cikin gidansa bisa amincewar matarsa. Sanin cewa wanda ya riga ya mutu baya dawowa bai taɓa kawo komai ba. Ya yarda da shi fiye da yadda ya yarda da kowa. Har ya amince da tayin auren maman da ya masa, kai tsaye babu ko dogon bincike. Ashe ya zama dole ya shigo hannunsa goben nan. Ba zai taɓa bari damar ta kubuce masa ba. A gaggauce rubuta masa text message da wayan maman, sannan ya saurin gogewa ya ajiye waya a mazauninta. Da sauri ya jawo waya sai ya kira MD, yana ɗagawa bai jira kuma bai ce, zaman Kamal a asibitin nan akwai hatsari. Zan iso asibitin yanzu, kafin zuwa na a tabbatar babu wanda ya shiga inda yake. Shikenan sai ka zo. Ya ajiye wayar. Duba lokaci dare ya so mai ya fito. Lafiya Alhaji, ta tsare shi cikin kulawa. Eh babu komai, wani aiki ne taso da yake buƙatar fitattawa. Yayi gaba don ko fuskar ta baya son gani. Yana isa asibitin ya ja MD gefe ya sanar masa da abin da yake faruwa. Dole suka tuntuɓi likita aka ba salama a take, sannan ya haɗa su da wanda zai kula da Kamal ɗin kafin ya zo da safe. Dukansu babu wanda bai mamakin dalilin da zai sa a ɗauke Kamal ba. Haka suka nufi gidan kowa da tunaninsa. Matakan tsaro sosai aka ƙara a kowane gida, sannan daɗi ya samu ya kwanta da tunanin abin da gobe za ta haifar. Kowa ya yi haye gidan ya miƙe ƙafa. Mu shirya mu wuce to, amma ya za a yi da baba? Daga kan ta cikin nazari kafin ta ce, ko ta je gida. Anya, why not ta je gidan dada idan ya so sai su zaman su da mai aikin ta har mu dawo. Oke bari na faɗa mata, ta ce. Raka ta yi da ido yana limshe kamar wanda ya sha wani abin. Sai ta gan shi sai ta basar don ita yanzu ya soma ba ta tsoro. Jim kaɗan ta dawo ta sako da ƴar ƙaramar trolley ɗinta. Ta jera musu kayan su ita da Iman da duk abin da ta san za su buƙata. Juyawa ta tana kallon sa, so take ta canja kayan jikinta, sai dai ganin yadda ya kafa ya tsare ya sa ta fasa, ta zaro hijabi ta ɗora a saman doguwar riga. Dama can Iman a shirye take. Na gama, ta ce tana kallon sa. Kin fasa canza kayan jikin naki? Ni na ce zan canza kaya? Na gane ai, ya ce na miƙewa. Baya baby mu je ko? Ya riƙo hannun Iman. Ina, ta kalli mahaifiyarta da sauri tana matsawa kusa da ita. Ummi ina za mu? Ta ce tana kallon jakar da ke ajiye. Unguwa za mu, ki je wajen sadadin ki ne babu abin da zai min kin ji? Har da ke, ta ce tana sake matsawa kusa da ita. Har da ni. Murna ta kama hannunsa. Shiru duk sai ya ji babu daɗi, yana buƙatar lokaci da zai shaƙu da ‘yarsa.
Dukan sai ya ja jaka tare da kama hannunta suka fita. Na ce ba, ko za ki kira Anas ki sanar masa kai ya zo ba mana. Baba Altina ta ce tana ɗaukar kayanta. Kai tsaye gidan da suka nufa, Iman ce a gaba sai Baba Altina da Aminatu a baya. Suna zuwa suka tarar da su a shirye, da murna da ta tarbe da tarmume ta cike da jin daɗin ganinta. Bayanin komai Faruk ya mata sannan suka fito. Babbar mota ce mai kujeru biyu a baya, saboda haka ba su wani takura ba. Uncle Aliyu da Faruk ne a gaba, sai Anti Safiya, Dada Aminatu da Amal. A baya sai yaran Anti Safiya guda uku da Iman. Hira suke tsakanin Dada da Anti Safiya, sai Faruk da Uncle Aliyu da ke tasa a gaba, wadda ta shafi siyasar ƙasar mu ta gado. Aminatu da Amal kamar ba sa motar, babu wanda ya buɗe baki ya magana, duk da kuwa suna manne kusa da juna. Da gefen ido Amal ke ta kallon Aminatun tana jin wani iri game da ita. Tunanin yadda za a kwashe a magana auren da Faruk da take ganin ya kamata a ce akwai mafita a ciki. Gashi babu wanda ya kuma daga zancen a cikin su daɗi, sun yi biris kamar ba san da auren ba. Gashi ita ba wani take kulawa ba, kuma ita san bata ma yadda wai da aka ce momi ta shayar da ita ba. Idan haka ne ba za ta yafe wa momi ba dan ta cuce ta iya cuta. Dadi bai iya bacci ba, jira ya gari ya waye kar ma ya zo ko yana bacci. Kiran farko a kunnensa, ya yunkura da kira ya faɗa toilet ya ɗaura alwala, ya fara gabatar da raka'atan alfajir kafin ya wuce masallacin da ke kan layinsu don gabatar da sallah. Bayan an idan ya dawo gida, jami'an tsaron da ke tsaye a gate ɗin gidan ya tattara waje ɗaya, ya sanar da su abin da yake so su yi masa. Sun amsa da to kafin ya koma ciki ya hau shiri, don yana ji a ransa yau komai zai iya wakana. Wajejen 8 na safe fito harabar gidan ya samu ƙasar rumfar da ya saba zama, musamman da yammaci ya zauna. Sannan ya aika aka kai masa breakfast ɗinsa a wajen. Tun yana zaune yana duban lokaci har rana ta soma ɗagawar ta sa dole ya koma ciki, yana tunanin abin da ya katse shi da zuwa bayan ya masa reply a matsayin mamanci. Yammaci ne mai cike da ni'ima, sake fitowa daɗi yana kallon ko ina a harabar gidan, ko yana sake dawo masa kamar lokacin yake faruwa. Idan bai manta ba irin wannan lokacin ya same shi, cikin ƙanƙan da murya ya shigar da kansa, bai sanya aka yi ba, bai san me ya faru ba, kawai ya samu kansa da amince masa kai tsaye. Ya saka masa ragama komai na harkokinsa, a halin yanzu shine yake juya akalar dukiyarsa mafi yawa. Dan ƙaramin tsaki ya ja ya shiga shafa kansa. Tabbas idan ka biya ma zuciya za ta kai ka taɓa roka. Ga shi ma ya biya wa tasa, ba tare da dogon bincike ba, ya afka tarkon da yake tunanin fitarsa akwai ƙalubale babba. A daidai lokacin motarsa ta kunno kai, duk aka je suke saboda tafiya, musamman Aminatu da bata saba yi ba. Yaran sun yi bacci ya fi sau nawa suna farkawa. Da kallo ya shiga mota har suka samu waje suka yi fakin. Ganin da gaske dadan ce yasa ya miƙe da sauri cikin mamaki ya ce, "Dada." Fitowa dai tana kallon gidan karo na biyu bayan lokacin da ta sake dawowa. "Barka da zuwa dada, ashe kina tafi," ya ce yana bayyana farin cikinsa a waje. "Barka dai, ya jikin Kamal din?" "Alhamdulillah." Hannu ya miƙa wa Uncle Aliyu sannan su Aminatu suka gaishe shi kafin su ɗunguma zuwa ciki. Duk Aminatu a ɗarare take, ta kasa sakin jikinta. Kai tsaye Amal ta wuce ɗakinta, dan dama a gaje take da zaman waje ɗaya da su. Farin cikin mama ya kasa ɓoyuwa, dama haka take can kirkin masifa ne da ita. Haka ta shiga hidima da su kamar za ta goya su. A take ta saka umarnin a gyara tsohon ɓangaren dadan da yake a rufe. Ɗakin Amal maman ta nuna wa Aminatu, da kai da jin an buɗe ƙofar, ganin wace ya sa ta mai da kanta ta ci gaba da abin da take.
Gefe Aminatu ta samu ta zauna tana tunanin da zama zai yi ita da Amal a ɗaki ɗaya. Tana nan zaune har aka kira sallah, ƙofar da ke nuna alamar toilet da ke manne da ɗakin ta ba, murya a shaƙi Amal ta ce, "Ba na sharing toilet da kowane trash." Juyawa ta da sauri ta tsaya tana mata kallon mamaki. "Amal, ni ce trash? Mu nawa ne a ɗakin?" "Ok, na gode," ta ce sannan ta buɗe toilet ɗin ta shiga. Hakan ya ɓata wa Amal rai, ta tashi tana faɗan maganganu. Tana jin ta sarai har ta ɗauro alwala ta fito. Bata kula ta bata ta sallah akan ɗan kwalinta. Tana zaune tana addu'a mama ta leƙo. "Kin idar, taso za ku shiga can gidan." "Ok Tom," ta miƙe. "Dota ki ma ki taso. Zan je gobe kaina ke ciwo." "Ayya sannu. Gajiya ce, ki sha magani." Fita ta yi, Amina ta tashi ta nufi ƙofar fita. Har ta kama ƙofar sai kuma ta tsaya tana juyowa. "Wai ke ba kya sallah ne?" Waro ido Amal ta yi kafin ta yi magana ta yi ficewar ta. Tsananin faɗuwa gaba ne ya ziyarci ta sanda suke shiga cikin gidan. Haske ne ko ina kamar rana. Haka ya bata damar karewa tsakiyar gidan kallo da ya fi kama da irin wanda take gani a fim. Dukkan sautin sahun diga diginta na fita ne tare da tsantsan bugun zuciyarta. Idan ta ce ta san musabbabin da yasa take jin hakan ta yi ƙarya. Haka nan take ji kamar ta zura da gudu saboda tsabar zulumi. Haka suka shiga wuce ɓangare ɓangare ne tafkeken gidan. A ƙasan zuciyarta tana tunanin da suka saba da Kamal. Ba ta taɓa tunanin girma da yawan dukiyarsu ya kai haka ba sai yanzu. Babban falo ne da ya ƙawatu da kayan more rayuwa. A hankali bakin ta ɗauke da sallama, ta shiga takawa tana bin bayan su dada, hannunta damƙe da na Iman. Amina zaune tallafa da kumatunta bayan ta sha kuka. Zuwan Dr. Ahmad ya sa ta fitowa daga ciki, ta zauna a falon tana dakon fitowarsa da labarin halin da gudan jinin nata yake ciki. Zamewa ta da sauri ganin su ta miƙe tana sake yanayin da take ciki, ta mai gurbinsa da fara'a. "Dada, sannu kin ji, bismillah." Ta nuna musu wajen zama. Kamar munafuka haka Amina ta rabiya bayan Anta Safiya. Sam Amma bata lura da ita ba suka shiga gaisawa, a ɗarar Amina ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," magana ta makale a makoshinta. Wani yan abu ta ji ya bige ta, ta kura mata ido sosai tana kallanta. Tsoro ne ya kama ta Aminatin ganin yadda matar take kallanta. Gashi daga ganin matar ta ji kamar ta taɓa ganin ta. Kamar ta tashi ta isa gare ta ta zauna kusa da ita. "Wace ce?" ta tambaya still ta akanta. "Matar babana ce, ga diyarta nan Iman."
Ita ce ai wadda Kamal ɗin ke son gani. Aminatu ta maimaita suna. Sai ta ɓata ta nuna ta da hannu. Ke ce kika samu rayuwar yaro a matsala ko? Ke ce muka yi waya ne miki kashe ki fita daga rayuwarsa? Me kuma kika zo yi nan? Me ya faru ne? Dada ta ce. Ga nan ta fi kowa sanin halin da yake ciki da dalilin da yasa ya shiga. Idan ba ka me yasa dukkanin farkawar da zai da sunanta a bakinsa? Haba Hajiya, ba haka ba ne, Aminatu ba irin mutanen nan bace. Kila baki fahimce ta ba. Haka ne mana, komai a bayyane yake. Yadda ya damu da al'amarin da kuni bai damu da ni ba. Ki yi haƙuri, ta ce cikin muryar kuka. Hadiya Abu Amin ta da tukare mata makoshi ta ce, "Please ki je, I can take care of him. An gode da dubiya." Haba Hajiya, haba Hajiya, ban san ki da san kai ba. Kar ki manta ita ma mutunci da iyayenta. Idan kika yi mata haka baki yadda da kaddara ba. Ki haƙuri Dada, na gama magana. Ce tana kawo da kanta gefe cikin san danne abin da yake taso mata a ƙasan zuciyarta. Yadda take jin yarinya a ranta ya sa ta cikin wani yanayi mara daɗi. Mikiwa Amina da ya ta riƙe hannun Iman, ta soma takawa ta nufi ƙofa. Ta kasa ɓoye kukanta, saboda haka sai ta sake shi kawai. Ita kenan kowa baya son ta, kowa kyamar ta yake. Idan ba haka ba menene laifinta? Ummi, ki daina kuka kin ji? Imam ta faɗa tana son fara kuka. Tashi su dadan suka mata sallama suka bayan Aminatu cikin rashin jin daɗin abin da Amin ta yi. Dr. Ahmad ne ya leko yana duban Amin da take jin kamar bata kyauta ba, sai dai ta kasa yadda da hakan. Hajiya, yaron ku ya farka. Alhamdulillah, ta ce cike da farin ciki. Yana buƙatar ganin ki da mahaifinsa sai kuma Aminatu, idan tana kusa ki kira ta please. Aminatu? Eh, haka ya ce, dan ya fi damuwa da ganin nata ma akan kowa. Wurin lafiyar sai kira ta please. Kanta ne ya hau juyawa, yanzu ya za ta yi kenan? Da kunya ai ta koma ta ce su zo kuma, sai ta basar ta shiga ciki. Yana kwance idansa a buɗe fesa, da sauri ta karasa ta yi saurin kama hannunsa. Allah na gode maka, ya jikin naka? Me yake maka ciwo yanzu? Ami, ina Aminatu? Dan Allah ki ce ta zo. Kamar wai menene ka damu sai ta zo? Ba kamar na gani na sai ita? Ina yi Ami, sai dai ba na son maganar ta Kamal. Ka bari ka sake samun lafiya sai ka je ka ganta. Ya ke gani yadda ta dage, a hankali ya ɗora hannunsa a saman nata. Ya kalli Alhaji Marwan da ke tsaye bayan sa ya harɗe hannunsa. Tun bayan shigowa Amin yana duban su. Baya so ya sa musu baki, shi yasa yake magana. Tabbas kin fi kowa buƙatar maganar ta Ami, saboda kin fi kowa cancanta da hakan. Kaddara ce ta haɗa da ita, haka ma kaddara ce ta kai ni Katsina har na shiga cikin wannan halin. Babu sanin ta ko izinin ta kamar yadda yake tunani. Komai da ya faru tsarin Allah ne idan ka duba yadda ya kasance. Dan Allah a turo ta ta zo idan tana nan, ba na so na ce komai sai a gabanta. Bari na kira ta sun iso yanzu ta ba falon nan bisa korar da mahaifiyarka ta yi mata. Sai ya shiro ya sai shiga neman layin Faruk. Yana zaune a ɗakinsa tun zuwan su, gefe jakar akwatin Aminatu ce da ta ajiye a wajensa. Yana shirya wani ƙuduri a ransa. Shigo kiran ya katse masa tunanin da yake. Ina gida. Oke, tun ga nan. Rigarsa da ya rataye ya jawo ya saka ya fito. Ganin faɗin da a kunne ta suke ya sa ya nufi can. Sallama ya tura ƙofar, duk sun zagaye Aminatu da ke ta faman kuka suna ta bata baki. Da sauri ya isa ciki yana neman ba'asi. Matsala suka dan samu da maman Kamal. Kamar tana zargin ta da jefa Kamal din cikin halin da yake ciki. Anta Safiya ta amsa masa tana matsawa gefe. Zancen banza kenan, akan me? Dan kawai ya taimaka mata sai kuma cin mutunci ya shigo? I can't tolerate cin mutunci daga kowa. Bata kyauta ba kam, na rasa kuma me yasa ta hakan bayan ba halinta ba ne. Tashi, ya ce na miƙa mata hannu. Dan wata ta kalla hannun kafin ta mai da kanta ƙasa ta ci gaba da kukanta. Dan hannun nata ya miƙar da ita tsaye yana girgiza mata kai. Kai ki sake kuka, kin bar kuka tun daga nan da na dawo gare ki. Me yasa kowa yake min haka? Muje, ya ce yana nufar ƙofa da ita. Me za ka yi, Faruk? Alhaji Marwan ke kiran yanzu za mu dawo, ya ce yana fita da ita. Shiru kawai Ami ta bata sake magana ba, ta zauna tana matsawa Kamal ɗin gefen kafaɗarsa. Shigo sai ya sa ta dakata. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta, zuciyarta babu daɗi. Fuskar Kamal ce ta washe sosai ganin ta. Ya lura da yadda idan ta yi, ya san kuma hakan na da nasaba da abin da Ammin ta yi mata. Duk da bai ji daɗi ba, amma ya san hakan baya daga cikin halayya Ammin. Bai san me ya sha kanta ba ta iya aikata abin da bai yi tunani ba. Ammi, Daddy, ya Faruk da Aminatu, ina son sanar da ku abin da yake na Katsina, da abin da ya sa na takura da san ganin Aminatu da har ya jawo matsala tsakaninta da Ammi. Go ahead, kar ka ji komai kaji, muna sauraron ka. Duk da ban san takamaiman alakar Adam da ku ba, ban san me kuka yi masa ba da har yake bibiyar rayuwarku, ya kuma yi abin da ya fi komai muni. Ammi, ki duba Aminatu da kyau, ki yi mata kallo ba irin kallon da kika yi mata a yanzu ba, za ki gane abin da zan faɗa. Daddy, I am sorry, I'm very sorry to say, ni ɗin ba ɗanku ba ne, ba ku kuka haife ni ba. Kamal, Alhaji MD ya daka masa tsawa. Me kake so ka ce? Kana da hankali ko ka taɓu? Waye ya gaya maka wannan banzan labarin? Daddy, ka yadda da ni, ba ni da ikon ɓoye maka gaskiya tun bayan da na san gaskiya. Daddy, wallahi ni ba ɗanku ba ne, Aminatu ita ce ‘yarku, yadda kuka haifa da cikin ku, aka canja muku ita duk bisa umarnin Adam. Kamal, me kake shirin cewa ne wai? Ban gane ba. Dan me ki yadda da ni? Akwai ƙwararan hujjoji, komai na cikin wayata, na yi rikodin ɗinsa. Ina fatan idan kun gani za ku yadda da ni. Juyawa ɗakin ya hauyi daga Aminatu Ami babu wanda iya tantance komai. Komai na ɗakin ya shiga rarrabewa Aminatu. Lubutai za ta faɗi, Faruk da magana ta take shi shi ma yayi saurin tare ta. Limshe da ta tana son tantance mafarki take ko gaskiya ne. Baka da hankali Kamal, ka haukace ko ƙwaƙwalwarka ta taɓu. Idan kuka duba wayar still ba ku yadda ba, daga nan za ku iya ɗauka ta a mahaukaci ma.
Bani wayar, ya karɓa hannun Amina ta soma kuka ta kasa magana. Hannunsa har rawa yake buɗe wayar ya shiga wajen. Sautin murya Kamal ɗin je ta karaɗe asibitin cikin tattaunawa su da Sista Asibi. Zuwansa Shagari, haɗuwarsa da Adam kafin accident ɗin da ya faru. Da baya da baya Alhaji Marwan ya shiga har ya isa kujerar da ke daura da shi, ya faɗa yana dafe kansa. Kuka sosai Ammi take, haka ma Kamal da Aminatu da bata san a wani matsayi za ta ajiye abin da yake faruwa ba. Me ya kamata ta yi yanzu? Me za ta ce? Tsawon rayuwarta ta yi shi ne da tunanin ranar da za ta haɗu da iyayenta. Bata taɓa tunanin ta wannan yanayin za ta haɗu da su ba. Dukansu kowa ya kasa motsawa daga inda yake. Nauyi, kunya da wani irin yanayi Amin ke ciki. Ya ciki da ta yi wa abin da bata taɓa tunanin ko mai aikin da za ta yi wa ba. Ina tunanin ta ya tafi, ina hankalinta? So take da sake kallonta ta tabbatar da gaskiya komai, amma ta kasa. Ta gaza miƙewa ta aiwatar da abin da yake cinta. Wajen Faruk ɗin ya samu ya zaunar da ita ganin duk sun rikice, ya isa gaban Kamal ɗin ya dafa shi. Me faru da ya saka yin tafiyar? Fayil ɗinta da ke ɗauke da sunanta Aminatu MD, sannan da passport ɗin da ke jiki na Ammi da Dadi, sai kuma labarin da ta taɓa bani. Tabbas ba abu ne mai sauƙi gare mu ba duka, amma wannan shine gaskiya. Asibi Adam Inno kaɗai sun isa shaida, za a iya neman su a tabbatar da hakan. Na yadda da kai, ya ce na shafa kansa. Kira min mahaifinku Faruk, kira shi ya zo nan, na rasa yadda zan bullo mana lamarin nan. Ok, tam, ya zaro ya sai kira Dadi. Dadi, ku taho nan Faruk, Adam na hannu yanzu haka. Ina cikin gidan na ɗakin horo na. Ku ga MD ku zo yanzu, komai ya zo ƙarshe. Ba ni shi, ya ce na karɓa wayar. Ina ganin ko za ku zo nan ɗin, saboda barin Kamal shi kaɗai a nan ɗin matsala ne. Idan ya so sai a yi komai, ni ma akwai abin da ya shigo min yanzu haka. Shikenan, ina ganin mun bari zuwa gobe. Bari na zo yanzu ni. Ya aje waya yana nufa ɓangaren Dada. Ya ji daɗin zuwan da Adam ɗin ya yi da daren, don hakan ya yi masa sauƙi wajen kama shi. Kamar yadda suka saba ya shigo gidan kai tsaye babu shamaki saboda matsayinsa na ƙanin matar gidan. Dadi na zaune a falo yana tunanin yadda za a yi, ya turo ƙofar ya shigo. Da murmushi ya karɓe shi kamar kowane lokaci, ya kuma bashi wajen zama yana tambayar shi kwana biyu. Bayan tattauna da suka yi kaɗan, Dadi ya tashi ya bashi wuri, gami da kiran mama ta fito da mamakin zuwan nasa. Bangaren su Faruk yana ya tura ƙofar, baya nan, saboda haka ya dawo wajen security din da ya bawa umarni tun safe, ya ce Ibrahim na fitowa su kama masa shi, sannan ya koma ciki. Kuka Amina take sosai wanda ta gaza ɓoye shi. San bata taɓa tunani ko kawo a ranta wani abu makamancin haka zai bullo mata a irin wannan lokacin da cire rai da komai ba. Mahaifiyarta yau ita ce a gabanta cikin yanayin da ta gaza fuskanta yadda za ta ajiye shi. Kaɗan kaɗan yake murza hannunta cikin salon sarar rashinta, sai dai ta gaza tsaye da hawayen. Idan da za a faɗa mata cewa za ta riski irin wannan ranar, za ta iya ƙaryatawa. Sai gashi ta riske da cikin yanayin da bata taɓa zato ko tsammani ba.
Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan, sannan ku yi haƙuri bisa ga jinkiri da ake samu da kuma tsaiko da aka ɗan samu na 'yan kwanakin nan. Kamar yadda muka saba, a kowane lokaci aka samu irin wannan jinkiri ina gaya muku dalili, wani sa'in ma kuma ina gaya muku dalilin da zai sa labari ba zai zo ba. Amma wannan karan hakan bata faru ba. To abin da yake faruwa shine hankalina ne ba a kwance ba 'yan kwanakin nan. Wani tsautsayi ne ya kusa faruwa da ni, Allah kuma ya kiyaye. Wato barayi ne suka shigo gidana a ranar Asabar ta gabata, sun balla windo suna ƙoƙarin balla gogala, Allah bai ba su iko ba na tsinkaye su. Wanda har cacin baki muka da su akan lalle sai na buɗe musu sun shigo. Na yi yunƙurin kiran 'yan sanda, na ga hakan ba mai bullewa ba ce. Ƙarshe ne musu ihu inda na jawo hankalin jama'a. Hakan ya sa suka bazama suka haura suka gudu. To tun daga faruwar wannan lamarin sai zama da cewa gaba ɗaya sun razana ni, bani da kwanciyar hankalin da nake zama na aiki kamar yadda na saba. Amma kuma yanzu alhamdulillah mun ɗauki dukkan wasu matakai na kariya, hanyoyin da suka bi mun samu mun gyaggyara, da kuma addu'o'i da fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba, da yadda Allah ba za su taɓa cin nasara ba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Yau da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.